Ina so in yi magana akan Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Dauda, muna tare da kai, kusa in ce ni kai ƙani ne a gurina, domin abokin ƙanina ne kai. Kuma ka tafi daga zancen ƙani ka zama ɗan uwa, tunda muke a cikin masana'antar nan mutunci da mutuntawa ce tsakaninmu. Idan yau na fito na ce akwai wani abu da Dauda Rarara ya taɓa min shi na cin mutunci ko na cin zarafi, na yi ƙarya. Kuma abin da nake so ku gane, wallahi wallahi ba a mugun sarki so mugun bafadi. Wallahi wasu abubuwan da a halin yanzu a cikin wannan tsarin da ake yi, wallahi ba Rarara ne yake yi ba, Alhikima ne yake yin shi. Domin ni na yi tafiya da Rarara wancan karan, lokacin Alhikima bai zo inda Rarara yake ba. Kuma akwai TikTokers ɗin da muke tafiya da su, muna yin harkar tafiyar tacin tacin wanda muka yi ta cikin mutunci, mu dai har muka gama ta a cikin mutunci muka gama. Ba wani abu na rashin mutunci, kuma ba wata yarinya da za ta fito ta ci mutuncin shugaba ba tare da wallahi wallahi Rarara ya tsawatar mata ba. Ba wai kare shi nake yi ba, gaskiyar mu'amala, gaskiyar magana nake faɗa. Akwai mutumin da idan ya mu'amalance ka, kana mu'amala da shi, wallahi ba abin da yake janyo maka sai bala'i, sai jaraba, sai harsin. Kuma ni ina yin wannan magana ne da kakkausan murya ranka ta kaf ɗan TikTok ɗin nan da suke bin shi, ba wanda ban sani ba, ba wanda bai san Rashida Mai Sa'a ba. Kuma suna yin abubuwa su fito su ci mutuncin shugabanni, ko kuma daga an yi abu shi wannan Alhikiman shine yake dasa su ya sa su zagi mutane. Akan issue ɗin Rarara da ya tafi a majalisa, na shiga kafafen social media na yi magana. Mutum ba zai zo da abin ci gaba ba a yi mishi hassada, amma kuma fa baya nufin ka zo ka ci mutuncin shugabanmu. Billahi lazi la ilaha illa wa APC, ko wane ne kai, wallahi mu ɗaga maka kafa. Idan yara ne marasa kunya, mu na gaske muke da su, ba ma wanda idan sun yi za su dawo su ce wai ayi haƙuri ba. Ai idan ka tashi za ka yi rashin kunya, yi rashin kunya kake yi da gasken gaske, amma baka cin mutunci. Wannan cin mutunci kuma wallahi ku matan nan da kuke shiga social media, ni a matsayina na shawarar da zan baku da tun kafin kusan za ku san matsayin da ake yin fim, ko kusan za ku haɗu da Rarara ya sa ku a cikin group ko Alhikima. Na rantse da Allah da Annabi, mun riga mun daɗe da wuce wannan ɓangaren, mun daɗe mun ma manta da shi. Amma shawara ce mai kyau guda ɗaya. Yau duk macen da take budurwa ko bazawara a cikin ku akwai waɗanda sun haifi 'ya'ya, akwai waɗanda ba su yi ma auren fari ba. To yau ka zo ka kafe ita fa social media nan da kuke gani, wallahi abin shekara 50 ma ajiye shi take yi. Yanzu an zo, subhanallah, kun zo kun ce Barau ɗan ta'adda ne, Barau yana ɗaure wa 'yan ta'adda gindi. Na rantse da Allah idan ya kama ku kaf Najeriya ba mai iya kwance ku, billahi lazi la ilaha illa huwa. Da a ce shi Barau irin ragowar 'yan siyasa ne masu zafin kai, wallahi da tuni ba wannan magana ake yi ba. Shi kansa wanda ya sa kuɗin, idan ya Barau ya kama shi ko Tinubu, wallahi bai isa ya sa ya sake shi ba, tunda hakkin sa yake nema. Najeriya ce, kowa yana da yanci, amma mu rinka sanin irin maganganun da za mu rinka yi a social media. Ni wallahi duk wani ɗan media da wani ɗan fim, ni tsakanina da shi shawara ce, saboda mu mun ci harkar, muna cin ta, kuma har gobe morar ta muke yi. Me ya kawo muke? Mun riƙe mutuncin mu, mun san darajar na gaba da mu. Ai tun kan Rarara in shigo fim ya san zai fara waƙa, ku tambaye shi zai gaya muku. Wallahi wani lokacin ni zan iya cewa bacci ne yake raba ni da shi. Idan ana biki kwa yan fim, wallahi haka nake sawa in waƙa sa, mu ɗauki CD mu rinka tafiya duk duniya. Ba ni da wani abin da nake ƙauna in ga irin Rarara ya zama wani. Kuma da ya zama wani bai yi butulci ba, bai yi halacci ba, har gobe da jibi muna tare da shi, muna gaisawa arziki, kuma bai taɓa cin mutuncin mu ba. Amma ba yi wani abin da zai janyo Dauda kana zaune da kowa lafiya a masana'antar fim. Wannan Alhikima tun da ka ɗauko shi ka sa shi a jikin ka yake haɗa ka rigima da mutane. Ya ce wannan kaza, ya haɗa ya zagi, a ci mutuncin wannan, a ci mutuncin. Kana yin waƙa ka, idan a waƙa kai zamban ka, kai magana ka waƙa ce, ba sunan mutum ka kirawo ba. Amma wannan abin yayi tsamari ƙarara, a kirawo mutum, mutum shine na biyar a Najeriya, a ce yana ɗaurewa in ta'adda gindi, yana waye abu, ba ilimi ba tunani. A matsayinka na mai hankali wanda kake da kyakkyawan mu'amala, wallahi wallahi duk inda naje sai na faɗi kyakkyawan mu'amala ka, tunda akalla ba a ƙasar ba. Ni Rashida Adam Abdullahi Mai Sa'a, wallahi Dauda mun yi shekara ta kai 18 da kai ko kusan 20 ma, kuma ba wani abu na rashin mutunci da har gobe ya taɓa haɗa ni da kai. Saboda ni in abu kai direct ma zan kira ka a waya in ce maka ciya mun kaji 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 abu, ko kuma in zo in same ka mai magana. Kuma a cikin mutunci muke zama, muke rayuwa a cikin mutunci. Wannan ba al'ada ba ce. Wallahi jiya da na ga bidiyon Aisha Umaira, wallahi idan ta ranka ta kaf idan ta kamar wanda take kuka, saboda duk mai hankali ba daɗi. Yarinyar na ita kanta bata ji daɗin abin da ya faru ba. Ai mace ce ita, amma ta rufe idonta, ta ɗora gilas, ta komai, ba irin zagin jiya na san Humaira bata shashi a social media ɗin nan ba. Amma ta fito ta ba da haƙuri, ta neman wa wa'annan yaran da suka yi abuwa a yafe musu. Amma su yaran da suke Ganin an nema musu afuwa, suna tunanin wannan afuwa da Humaira ta yi musu, Barau zai iya yarda da ita. Barau fa idan yana da ƴaƴa, yana da ƴaƴa lauyoyi, yana da ƴaƴa manya manya, yana da mata, yana da ƴan uwa, wanda wallahi ko Barau idan ya ce ya yafe, za su ce su ba su yafe ba. Kuma suna da haƙƙi a constitution, akwai wannan. Amma ita magana tauna ta ake yi, ba ka fito da magana garin gatsai. Wallahi duk abin da zaka gaya wa mutum da kafe shi suka yi mai zagi ko zunɗe ko habaicin siyasa, duk wannan ba abin damuwa ba ne. Amma wai ka fito ra'ayin aini cikin mutane a bainan nasi ka ce wai wane kaza, Barau Jibrin yana ɗauko 'yan ta'adda, ai wannan magana ba ilimi a cikinta. Dan Allah dan Annabi ku gyara, ku gyara. Mu 'yan fim ne, ku 'yan TikTok ne, duk gaba ɗaya magana ake ta media da mu da ku a ciki. So muna son ku ci ku kare mutuncin mu da muke yin fim ɗin, muka gina a shi, muke shugabanni a industry ɗin, wanda duk wani mataki a ƙungiyance in dai kun sa Kannywood a tafiya ku, wallahi za mu iya ɗaukar mataki a matsayin mu na shugabanni. Mu ce mun gindaya abu, kuma wallahi sai an haushi. Wallahi Humaira, wallahi wallahi shawara ce wannan nake baki. A matsayin ki na kanwata da kike ganin mutunci na, biki taɓa kiran suna na ba duk da kika ganin an sama an ta ƙasa. Wallahi tafiyar da kuke da Rarara ta siyasa, wallahi ta fi wannan tafiyar da ake ta mutunci. Ban taɓa jin wani ɗan fim ɗin da ya zo ya buɗe baki ya ce Humaira ba ta da mutunci ko Humaira ba ƴar arziki ba ce ba. Kowa alkhairin ki yake faɗa. Amma wannan alhikimar da kuka ɗauko ku ƙaƙabo shi a cikin ku, wallahi duk wani bala'i shi ne yake haddasawa, ake cewa ne ko wane ne ake haddasawa. Cin mutuncin shugaba ba daidai ba ne ba. Ai Barau ya fi ƙarfin a buɗe baki a ce mishi ɗan ta'adda yana sponsoring ɗin 'yan ta'adda. Ko mu da muke yin APC, idan muka tashi ba muka ce bai yadda ba, wallahi bai yadda ba, tunda shugabanmu ne kuma muna tare da shi 100%. Hasali ma mu muna cikin tsarin waɗanda ya ɗauki wani mukami ya bawa da muke taimakon al'umma. Lungu da saƙo haka muke shiga. Ana magana kidnapping, ba inda ba mu shiga ba a yankin Barau. Mun je mun raba taki kwanan nan. Ba inda ba mu je mun kai kuɗi ba, ba inda ba mu je mun kai kayan abinci ba. Babura, motoci, a Daidaita Sahu, injin, a lungu da saƙo haka muke shiga mu je mu bayar. Mutumin da yake taimakawa mutane, wallahi tunda ake sanata a wannan yankin ba a taɓa sanata irin Barau ba. Duniya ma ta shaida. Amma a mutunta shi mana. In rigima za a yi personal ce, a je a rigima na, amma kar ka jefi mutum da wannan mummunar kalmar. Gaskiya ku gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.